A batun kuɗar wutar Nijar, Shu'aibu wanda kuka fi sani ya kutuntuma a shari'a. A wannan ya biyo ne a labaran da muka kawo muku a kan gwamnatin Najeriya, inda ta ce tana bin Nijar da Togo da Benin kuɗin wuta. Amma dai bari ku ji abin da yake faruwa daga bakin Shu'aibu, inda ya mayar da martani.
Ba kuɗin wuta ba, in uwarka ta kwanta wani ci ta cikin 'yan Nijar muka ce ba a biya, ba a wuya, ba a biya. Gindin uwarka, gindin uwar Rarara shi da ka ɗaukar nauyinka. Sannan ka sani ba gudun hijira 'yan Nijar, babu ɗan Nijar ɗaya wanda ya taɓa hita da sunan gudun hijira. Amma ka je ka tambaya cikin Nijar, 'yan Najeriya nawa ne waɗanda ke zamana cikin Nijar yau matsayin gudun hijira suka yi? Mu hidda ku gindin uwarka, shege munafukin Allah, ɗan iska, ƙato da kai dan ƙareri, ƙaton banza, ƙaton ciya, kana ƙarƙashin wani ɗan shegiya mawaƙi ɗan iska shi ne zai riƙa zawa na ɗaukar nauyin kana mana bura uba. Na rance duk uban da ya zagi shugaban mu ko gobe ko uban wa ma gwamnatin mu ƙarya, sai mun ci gindin uwar shi. Kuma ko uwarka wani ɗan Nijar ya ce wa muka ce ba a biya, wallahi ba a biya. Gatan uwarka, ɗan shegiya, imbécile, c'est bâtard, chien, va te foutre, illettré ki tangaran da wibi gundun uku kai da Rarara da Alhikima, ɗan iska.
A lallai tabbas irin waɗannan abubuwan da suke faruwa in Nijar suna yi, gaskiya akwai alamun gyara a tattare da su. Wannan ba shi ne abin da ake cewa gwagwarmaya ba ne. Gwagwarmaya ana nufin ka zo da hujjoji, ka zo da abubuwan da za su amfani jama'a.